To kaga farko akwai datse wutar lantarki.
Kwarai da gaske.
Wanda kuma a yarjejeniyar da aka yi tun kafin ba da 'yancin kai ma, akan cewa an yarjejeniya. A ita wannan Kainji Dam da kake gani, akwai injin na na'ura na wuta wadda ita ƙasar Nijar ta kawo, wadda a yarjejeniyar da aka yi ta ba za ta datse ta yi dam a ruwanta na Yamai ba. Za a datse a shi a nan Niger na Kainji, za a yi dam din a wurin a yarjejeniyar da aka yi a wancan lokaci. Kuma haraji ne kawai Nijar take ba wa Najeriya, amma tana da injin ɗinta na wuta a wurin, wanda kuma yarjejeniyar da ya kawo haka ita ba za ta tare dam ɗin ba kamar yadda Kamaru ta yi mana a nan, wadda ta sa ruwa daga nan zuwa cikin Jimeta. Ruwa zuwa cikin Jimeta yanzu jirgi ba zai iya zuwa ba sai in ruwan ya yawa ko in sun saki ruwan sai zo ya cinye mana garuruwa. To kaga su alkawarin da aka yi da Nijar kenan, ba za su datse ruwan ba, a nan Najeriya za a yi, don haka wutar lantarki dole za a ba su, baya cikin wannan yarjejeniya. Baka manta ba, akwai lokacin da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari tsakanin shi da Saini, akwai wani shugaban ƙasar Nijar, Saini wane ne na Saini somebody dai haka na a Nijar ne, wadda aka datse wutan, wadda ya kai ga da aka yi bayanai shine aka fitar da ainihin yarjejeniyar da aka yi tun kafin 'yancin kai, tun kafin a samu 'yancin kai, na cewa ga yarjejeniyar da aka yi, ba wani wadda zai datse wa Nijar wuta. To kaga wannan karo kuma an zo an datse wutan. Don me yasa aka datse wutan? To kaga saboda akwai halamun Turawan yamma suna ciki, don irin wa'annan matakai da aka ɗauka ba a Nijar ne kadai aka haɓarar da gwamnatin demokaradiyya ba. To ta yaya za a yi a ce a Nijar ne aka sa irin wa'annan tsauraran matakai na ganin cewa an gurguzar da ko'ina? To kaga yanzu da datse wannan wutan, kaga dole su ma an suka yi fushi za su dasa dam din daga can, wanda kuma shi injunan mu da suke nan sai dai a sake neman musu wani ruwa da za a iya tara.
Dole za su daina aiki.
Dole za su daina aiki, don idan sun datse daga can, kaga ruwan ba zai zo kamar yadda yake To kaga an saba wa yarjejeniya, wanda kuma ya kamata a ce duk wani abin da ya shafi yarjejeniya bai kamata a ce an kuntata mu, don yanzu kuntata wa mutanen kasan.
zuwa. Kwarai da gaske. mutanen da sun Kwarai, mutanen ƙasar. To an ce wutar ba cikin Nijar gabaki ɗaya ta shiga ba, wutar akwai wasu gurare ne da 'yan ƙauyuka ƙauyuka haka ko kuma wayansu birane da wutar ta isa, ba gaba ɗaya cikin Nijar ɗin ba ne. Duk da haka akwai korafi da aka ce zuwa yanzu sakamakon wannan datse wuta da 'yan Nijar ɗin suka fara yi, ko kuma sun fara shiga cikin kuncin rayuwa da tashin hankali tsakanin wannan datse wuta.
Eh, to kaga ai datse wutan da aka baya cikin wani yarjejeniya daga nan Najeriya ne, kuma ka gaya maka har cikin Yamai da wannan wuta, kuma wanda aka samo shi daga nan Kainji, kuma wanda wayan ya bi cikin ruwan ne ya sake komawa ya tafi can Nijar ɗin. Manya-manyan amo cable ne aka yi su wadda ruwan ba zai cinye su ba, da shike ba ruwa ne na teku ba haka nan. To kaga wayannan abubuwa yarjejeniyar da aka yi a baya kenan, kuma maganan datse wuta ba shi bane, sai dai in an yi saboda ana so a kuntata wa mutanen kasan don su yi bore wa gwamnatin sojan ne. Abinda kawai tsarin da na gani an ɗauka kenan, don duk wani abin da aka ce ya shafi gwamnati ne, ya kamata da gwamnati ne za a yi ba da al'umman ba. To kaga a sai demokaradiyan su idan tana zuwa haka ne, tana zuwa da wuka mai shafi guda biyu, to kaga ya zama da matsala. Idan da gaskiya ana so a dawo da demokaradiyya ne kuma don a mulki al'umma, to ba irin wa'innan gefen ne za a bi ba na datse wuta da kuma sa wasu matakai masu ƙarfi na abin da ya shafi
Wasu rahotanni sun ce yawanci an wato cire, shi shugaban mulkin sojin ya cire iyakoki, ya buɗe iyakokin ƙasar da suke mammanna a jikin ƙasar Nijar, amma bai buɗe iyakar tsakanin Nijar da Najeriya.
Najeriya da Benin. Najeriya da Benin Republic. Wayannan ba a buɗe gefen su ba, saboda kaga in baka manta ba kusan su suke tafiya na magana abin da ya shafi, suke championing abin da ya shafi ta demokaradiyyar da ECOWAS. To kaga dole ne za a datse iyakokin nan saboda wasu bayanai na dalilai a siyasance. Amma kuma abin da ya shafi tattalin arziki kai tsaye, kaga to ya wuce kuma abin da ake magana demokaradiyyar da shike al'umma ne aka ce za a yi, to ya kamata a ce an gani.
Na'am. Yanzu daga ƙarshe, comrade, tunda wa'adin ya kusa cika da ita ƙungiyar ECOWAS ta baiwa shi wato shugaban mulkin soji na ƙasar Nijar, me kake ganin zai iya faruwa?
Eh, a to kusan zan ce maka bayan wa'adin, kamar yadda na gaya maka ne, za a zo, tunda an ce an zo da maganar lumana na sasanta, tunda an tura shugaban addini da tsohon shugaban kasa cewa sun je sun yi bayani, ba komai bane akan abin da ya shafi ita demokaradiyya ne yadda za a da ita. To kaga idan ya ci tura, to matakan da za su ɗauka yanzu kaga zai zama matakai ne wadda za a so mu kunna wuta daga cikin gida, kamar yadda na gaya maka. Idan an ce wannan ya salwanta, to za a so mu ɗaukan maka matakai.
Na ba ingiza wasu daga ciki, saboda ya zamto kaman a'a, a cikin Nijar ɗin ne ake kiyamatan su wa'annan mulki na soja, sai a soma irin wa'annan abubuwa. Amma proxy war ne za a yi tsakanin Rasha da Turawa.